An bayyana cewa ɗan wasa Lionel Messi ya lashe kyautar gwarzon ƙwallon ƙafa na duniya na FIFA na shekarar 2023 a wani biki da aka gudanar a birnin London a Litinin ɗin ta gabata. Kyaftin ɗin tawagar ta Argentina ya yi takara da ɗan wasan Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma Erling Haaland na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Ederson shine ya lashe kyautar golan da babu kamar sa a bara bayan da ya yi takara da Thibaut Courtois na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Yassine Bono na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City dai ta lashe kofi uku a kakar da ta wuce, wadda ta haɗar da kofin Premier League da kuma kofin Champions League sai kuma FA Cup, duka dai a shekarar ta 2023. Messi mai shekara 36 ya fara kakar 2023 a ƙungiyar ƙwallon ta PSG, inda kuma daga nan ya koma buga gasar ƙwallo a Amurka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami a watan Yuli. Ya kuma lashe kyautar a karo na uku a tarihi tun bayan da aka fara bikin a shekarar 2016, wanda ya lashe kyautar a shekarar 2019 da kuma shekarar 2022, sai kuma wannan shekara ta 2023 inda ya lashe sau uku kenan. Dan wasan ya kuma ci ƙwallo tara a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wadda ta ɗauki gasar League da kuma zura kwallaye guda 10 a wasa bakwai a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami wadda ta lashe kofi na farko a tarihinta, wato League Cup. Shi kuwa ɗan wasa Erling Haaland ya ci kwallaye 36 a gasar Premier League a bara, ya kuma ci kwallaye 52 a dukkanin fafatawa da ya daga shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Shi kuwa Kylian Mbappe ya lashe kyautar Ligue 1 a PSG kuma shine kan gaba a yawan cin kwallaye a babbar gasar ta Faransa. Kylian Mbappe ya ci kwallaye 18 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tsakanin 19 ga watan Disamba na shekarar 2022 zuwa 20 ga watan Agusta na shekarar 2023. Tare gaba an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma ta raba gari da kocin ta wato Jose Mourinho, inda ta mai gurbin sa da tsohon kyaftin din ƙungiyar wato Daniele De Rossi. An da bayyana cewa Mourinho mai shekara 60 ya karɓi aiki a Mayun shekarar 2021, wanda ya ja Roma ta ɗauki gasar Europa Conference League da kuma janta zuwa wasan ƙarshe a gasar Europa League a shekarar 2023. Sai dai ƙungiyar tana mataki na tara a teburin gasar Serie A da tazarar maki 5 tsakaninta da gurbin Champions League a yanzu haka. An dai bayyana cewa makon jiya ne aka yi waje da ita a gasar Coppa Italia a hannun abokiyar hamayyar tata wato Lazio. Tsohon ɗan ƙwallon Roma wato De Rossi ya mai gurbin Jose Mourinho zuwa ƙarshen kakan nan ta bana. Zakagurin ɗan ƙwallon ƙungiyar mai shekara 40 ya fara wasa daga ƙaramar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, wadda ya buga wasa guda 616 tsakanin shekarun 2001 zuwa shekarar 2019 a babbar ƙungiyar ta Roma. De Rossi ya yi ritaya a shekarar 2020, daga lokacin ya koma aikin horar da tamola, ya kuma ja ragamar wasa 17 a SPAL a Serie A ba wadda ta kore shi a watan Fabrairu na shekarar 2023. Dan wasa De Rossi ya buga wa tawagar Italiya wasanni guda 117 da lashe kofin duniya a shekarar 2006. Roma tana mataki na 16 a kasan teburin babbar gasar tamola ta Italiya ta bana. An kuma bayyana cewa Mourinho, wato tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Chelsea har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Tottenham, ya ce ya samu tayin kwantaragi mai tsoka na barin ƙungiyar kafin a fara kakar bana, amma kuma ya bayyana cewa ya zaɓi ci gaba da zama a Roma. An dai bayyana cewa tun farko sai ƙarshen kakar nan yarjejeniyar Mourinho ya kamata ta ƙare da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Roma. To nan kuma an bayyana cewa Sir Jim Ratcliffe na son sayan tauraron dan gaba wanda ya kai Harry Kane na Bayern Munich da zarar hukumar gasar Premier ta amince masa ya sayi kashi 25 cikin 100 na hannun jari a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United, a cewar jaridar Standard. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta nemi Karim Benzema daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ittihad ta ƙasar Saudi Arabia ko kuma Roberto Firmino na Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia a bazarar nan, a cewar jaridar Goal. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ta Newcastle ta hakura da neman ɗan wasan tsakiya wato Kalvin Phillips ɗan asalin ƙasar Ingila saboda buƙatar Manchester City ta neman a biya kuɗin aronsa, a cewar jaridar Telegraph. An dai bayyana cewa bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da Everton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham da kuma Juventus dukkaninsu sun nuna suna son ɗaukan wannan ɗan wasa wato Kalvin Phillips, a cewar jaridar Sky Sports. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain mai fafatawa a gasar Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa na nazari kan sayan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle wato Bruno Guimaraes ɗan asalin ƙasar Brazil, wadda yarjejeniyarsa ta tanadi duk ƙungiyar da ke son shi sai ta lale fan miliyan 100 kafin ta iya ɗaukan wannan ɗan wasa, a cewar jaridar Talk Sport. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta tattauna kan yiwuwar sayan matashin ɗan wasan gaba na gefe wato Michael Olise ɗan asalin ƙasar Ingila mai shekara 22, kuma a shirye take ta bar ɗan bayanta na Ingila wato Aaron Wan-Bissaka ya tafi ƙungiyar Crystal Palace, a cewar jaridar EFCN. Haka kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United sun bi sawun Bayern Munich wajen zawarcin matashin ɗan bayan Barcelona wato Ronald Araujo na ƙasar Uruguay mai shekara 23, a cewar jaridar Florian. A nan kuma an bayyana cewa wataƙila ɗan wasan tsakiya Renato Sanches ɗan asalin ƙasar Brazil ya bar PSG a watan nan saboda ƙungiyar ba ta son dawo da shi daga aron da ta bayar da shi zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma, wadda aka bayyana cewa ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma tana son rabuwa da matashin ɗan wasan, a cewar Fabrizio Romano. Yayin da aka bayyana cewa bisa ga dukkan alamu Jesse Lingard na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Wanda ba shi da ƙungiya zai tafi wato MLS, kuma tuni sabon wakilinsa na tattauna da ƙungiyar Portland Timbers a ƙoƙarin da ɗan wasan na tsakiya na Ingila ke yi na koma kan ganiyarsa, a cewar jaridar Mail. Yayin da kuma aka bayyana cewa watakila ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea ta nemi aron ɗan wasan gaba na Aston Villa, wato John Duran na ƙasar Colombia mai shekara 20, na ɗan gajeren lokaci, a cewar jaridar Metro. Wanda kuma duka-duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok, duka dai a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.